Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayar mace, kashi na 14. Saurin ja ta yi da baya tare da ƙoƙarin saita natsuwarta. Ta yi gaba riƙe da hannun Amjad. Ya sake biyo ta ya ce, "Tsaya mana madam, ko kamace ne?" Ajiyar zuciya ta jin ta samu mafaka. Ta jiyo tana jan mayafin da ta yi rolling. Ta kalle su a kaikaice. Ta ce, "Bawan Allah, kana ta bina kana kiran Safiya Safiya. Waye ce Safiya ne?" Ɗan jaye da baya ya ce, "Allah mai halitta. Wallahi wata dadiran ogana ce. Shekara 2 baya aka ce mana ta rasu. So da na ganki sai na ga kamar ita wallahi. Da Safiya bata tai ba mutuwa, da Safiya bata tai ba mutuwa tai ba, tabbas zan riƙe ki na kira oga na sanar da shi na ganta, saboda oga yana masifar son Safiya har kusan zautuwa lokacin da ta mutu. Ba shi da aiki sai kiran ina ma a ce zai iya dawo da hannun agogo baya da bai Safiya kaza ba. Ina ma bai biye wa son zuciya da rudinta ya takura sai an cire cikin jikinta ba, da yanzu tana nan tana rayuwa tare da shi." Ta bai baki Safiya ta ce, "Allah ya kyauta, gaskiya ba ni bace. Ko da zaka bashi labari ka ce masa kaga wata mai kama da Safiya, amma ita sunanta Maryam, sannan ita tafi dadaro kawali ce." Tana gama faɗin haka ta juya ta nufi reception, ta rufe reception ɗin. Ta yi sakana har ta gama mata komai. Ta yi murmushi ta ce, "Ba zan zauna a nan ba." Da sauri Sakana ta dube ta ta ce, "Me yasa?" Za mu yi ɗan kwalin kanta ta yi, dogon gashin ta ya bazu a bayanta. Ta ce, "Ina cikin barazanar tonuwar asirina. Ko kin san cewa ban gama contract ɗina wa Hisham ba? Dr. Salima ta sace ni a zuwan na mutu. Ina jin kamar zan haɗu da shi a wannan yanayin. Shi yasa nake son barin komai na yi nesa da ƙasar nan. Wallahi bana ƙaunar abin da zai haɗa ni da shi, saboda a duniya shine mutum na farko da na taɓa jin tsoro, kuma har yanzu nake jin tsoro." Huci Sakana ta ce, "Is okay, mu je. Akwai wani hotel sabo da ba kowa ya san da shi ba, sai mu kama ɗaki a can." Da wannan suka shiga motar Safiya suka ɗauki wata hanya mara yawan jama'a. Sun yi tafiya mai nisan gaske sannan suka yi fakin cikin wata babbar haraba da mutane suke ta kai kawo suna shirin fita. Safiya ta riƙo hannun Sakana ta ce, "Motar nan ta bayan mu ƙirar Benz, tunda muka fito take biye da mu. Ina son sanin wani abu game da mai motar." Marmashi Sakana ta ce, "Sai ka ce mai laifi kuma sai ka ce lauya, to ba kowa bane, Jamal ɗina ne." Ajiyar zuciya ta suka fito can motar ma su biyu ne suka fito suka iso. Jamal ya ɗauki Amjad ya ce, "Safsi, Safsi duniya, ke komanki mai aji ne, ya rayuwa, ya mantawa da mutane?" Murmushi ta ce, "Ko dai mutane suka manta da mutane." Mika mata hannu abokin Jamal ta miƙa masa ita ma tana kafe sa da idanunta. Fari ne tas matsakaici, a tsayi yana da kyau daidai nashi. Muryarsa ta ji ya ce, "Sunana Awal, ina fatan za ki karɓe ni kamar yadda ƙawarki ta karɓi abokina." Shedan da sake-sake kawai sai zuciya ta rinka ƙawata mata shi. Da ƙyar ta yi a wuziya ta janye hannunta ta ce, "I'm married." Tana faɗin hakan ta nufi cikin reception ɗin. Ta gama komai ta ƙaraci ta karɓi key ɗin ta nufi sama. Suna tsaye suna tattaunawa. Tana ajiye Amjad cire kayanta ta buɗe trolley ɗinta. Ta ɗauki rigar bacci mai ƙarancin nauyi ta nufi bathroom. Ta watsa ruwa ta yi sallah, ta ɗauki wayar ɗakin. Ta kira lambar kicin ta sanar da su abin da ke buƙata. Jita tana son fita a ɗakin. Ta ɗauki Amjad suka fito suka tsaya a jikin ƙarfen bena. Tana ganin mai shiga da mai fita. Shigowar wata kafirar mota da tsayawarta ya sa gaban ta da wani irin dam. Nan da nan ta tsinci zuciyarta da umartarta da komawa ɗaki. Ba da yar kafiyarta ta sa ta ɗin matsawa daga inda take ɗin. Wasu mutane da baƙaƙen kaya su ne suka fara firfitowa a motar. Sannan aka zuro kafa daga zuro kafar an ɗauki few minutes sannan ya fito gaba kiɗa. Ya ɗaga kansa sama, shi ma gabansa ya bada wani irin dam. Ba kowa bane face Hisham. Ai Safiya bata san sanda ta durƙushe ta nufi ɗakin ta da rarrafe ba. Shi kam cire glass ɗin idanunsa ya sake ware idanunsa a gurin da ya hango mace tsaye ɗazun. Ganin babu kowa ya sa shi jan tsaki, ya dubi wanda yake gefensa ya ce, "Shonikan ba za ta daina yi min gizo ba." Maimashi Shonikan ya ce, "Ni kana bani mamaki. Mutumin da ya taho gurin matarsa don yin sallama da ita shine zai bige da hasashen gaibu? To me kuma ya saura? Kai ne fa ka amince ta mutu akan burinka, kuma ta mutum kawai ka basar ka share ka kama sakinanka ku yi rayuwa." Bai iya ba mu Shonukan amsa ba, ya kira wayar Sakina. Bugu biyu ta daga cikin isarsa ta asali ya ce mata, "Ƙarfe 11 jirgina zai tashi, yanzu 10 saura minti 3. Idan 10 ta cika baki fito ba, zan wuce." Hijab ta ɗauka ta sanya ta fito har Har za ta wuce ɗakin Safiya. Ta tura a tsorace, ta ce, "Waye? Kin fara bacci ne?" Jin muryar Sakana ya sa ta buɗewa. Sakana ta bi ta da kallo, yanayinta duk na firgici ne. Ta ce, "Da wani abu ne?" Sauran girgiza mata kai ta ce, "Okay, dama mijina ne zai wuce Paris, shine ya biyo mai sallama. Kina yawan damuna da ƙorafi, shi yasa na ce bari na zo don na kai ku ku gaisa." Da sauri Safiya ta ce, "Wa ni?" A mamakance Sakana ta ce, "To da Amjad zan ce ya zo ya raka ni?" Cikin masifa ta ce, "Ki je Sakana, dan Allah, yau na ga masifar ta zarce masifa. Ni kam da na sani ban gudu daga gidan Dr. Salima ba. Daga fitowa ta duniya sai bala'i da masifu ne suke faɗo ma." Duk yanayinta ya tsorata Sakina, ita dai ta ja hannun Amjad suka fice. Safiya bata so bari ba, amma ba ta da kuzarin hanawa. Tana kallo suka fice, ta mayar da ƙofar ta ta rufe, har da yi mata ki. Ta koma ta kwanta, ganin Hisham ya dawo mata da rayuwarta sabuwa. Haka kawai take jin wani filin na taso mata, duk da halin take ciki. Nokin na ƙofa ne yasa ta tashi tare da tambayar waye. Budewa ta yi, Amjad ya faɗa jikinta yana kwarancinsa. Ta ɗauke shi ta ce, "Waye ya baka sweet?" Murmushi Sakina ta ce, "Maina ne." Ya ɗauke shi suka je shopping mall na cikin gurin nan. Ya masa sayayya, wai cewa yake ya ji yana son yaran. Har fa cewa yana kama da shi. Yau har arzikin dariyar Maina na samu saboda Amjad. Ta bai baki dai ta aje sa, ta ce, "Babu ruwana da kai tunda ba za ka san mun ba." Kuɗi Sakana ta fito da su ta ce, "Gashi, ya ce a sai masa wata idan ta ƙare." Mamaki ne ya cika Safiya ganin kuɗin masu yawa kuma in dollars. Ta kalli Sakana, ita ma kallonta take da jin isa, ta ce, "Wannan ba komi ba ne ba a cikin kyautar Maina. Shi fa baya jin asarar kashe kuɗi, matsalarsa kawai wulakanci da izza." Tana gyara kwanciya ta ce, "Kin bi kin dame ni, ni ki je ki kwanta sai da safe." Zama Sakana ta ce, "Waye ya bani zama? Aiki aka bani fa. Awal ne ya riƙe min wuta, wai na shawo masa kanki. Dan Allah kar ki wahalar da shari'a. Awal dan manya ne fa. Kuma shi ma ya taka kusa, zaki huta sosai. Ba sa jan kuɗi. Zaki zaga ƙasashe. Yanzu ma abin da yake ce min, idan kin amince tun da mu za mu tafi Dubai, shi dad ɗinsa ya tura sa Cairo, sai ku tafi tare." Miƙewa ta ce, "Ni fa ina jin tsoron maza. Har yanzu ba na son na tarawa kaina ‘'ya'yan shegu su zo su addabi rayuwata." Tsaki Sakana ta ja ta ce, "Da can ma so kika yi. Idan kin amince wannan duk mai sauƙi ne. Amincewar ki kawai ake buƙata." Shiru tai. Can ta ɗago cikin yanke hukunci da rashin mafita ta ce, "Na amince." Wani ihu Sakana ta saki ta rungume ta, ta ce, "Shi yasa kike ƙara shiga raina. Za mu shana yau, har fati za mu." Ita dai bata wani ɓata attention ba. Ta ci gaba da lallaɓa ta da lallaɓa ɗanta ya yi bacci. Can wajen 12 na dare ta ji ana knocking. Ta miƙe sanye da yaloluwar rigar baccinta ta buɗe. Awal ne da Jamal, sai Sakana, sai wani abokinsu da wata yarinya daga abokin, har yarinyar da suka kalli Safiya sai da suka sake kallonta. Awal ya matsa ya janyo ta jikinsa, ta janye, ya yi saurin haɗe bakinsu. Ta rumtse idanunta saboda abin sabo yake zame mata. Ta kankame shi suka saki ihu tare. Ta tafi ita kam kunya kamar ƙasa ta tsage ta shige ta keji. Ajiye tarkacen da suka shigo da shi suka yi suka fice. Shi kuma ya sake ta ya riƙe damtsen ta ya ce, "Kin wahalar da ni kafin ki amince da ni Safsi. Me yasa?" Numfashi ta sauke ta ce, "Yanzu ma ba amincewa ne da kai ba. Gudun wani abu ne yasa na yarda da wani abu." Shiru suka yi baki ɗayansu, can ya ce, Wata kike son na rinka biyan ki ko kuma shekara ko sati? Kuma nawa zaki yanka min ko ni zan yanka wa kaina?" A kausashe tana kwanciya ta ce, "Yanda ka ga dama." Shi kam Awal ya ga jarfa, ya ga bala'i wannan rana ƙememe bata ba shi haɗin kai ba. Haka suka rinka rayuwa har sati guda, sannan ya gama musu komai. Zuwa lokacin ta fara sakin jiki da shi, saboda yanda yake nuna yana masifar san Amjad. Hakan ne yasa ita ma ta ji ya fara shiga ranta. Tafiyar su Cairo ta zo da sauye-sauye kala-kala. Tunanin Safiya da huɗubar Sakna na bata cewa karuwanci shine kaddararta. Hakan yasa suka je asibiti aka ɗaure mata mahaifa, da Awal suka soma gudanar da rayuwa kamar mata da miji. Musamman da Amjad yake a tsakiyarsu, babu yanda za a yi zuciya ta raya maka Safiya da Awal ba ma'aurata ba ne. Yanda ta ɗauki soyayyar duniya ta ɗora wa ɗanta, Awal ke taya ta so abin kamar gaske. Mahaifin Awal ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa. Awal shine babban ɗansa, shi yasa ya sakar masa ragamar dukiya, shi kuma ya sakar wa Safiya, ita kuma take fantamawa tare da tattalawa domin tana da burin idan ta koma Najeriya ta ci gashin kanta.
Za ta dawo da Kumbo Najeriya, ta siya mata gida, ta bata jin daɗi da ta rasa a baya. Daga Cairo suka yi Indonesia, daga Indonesia suka yi Germany. Yau ranar hutu ce, tana kwance a ƙirjin Awal, tana wasa da ƙirjinsa. Ta ce, "Baby, yau ina son mu fita mu zaga garin nan." Shafa sumarta ya ce, "Sau nawa zaki bani idan mun dawo?" Harara ta watsa masa ta ce, "Baka gajiya da fakala, ni kuma ba ƙoshi nake yi da wannan abur taka ba." Haɗe rai ya ce, "Ai dai ba kyauta kike bani ba da zaki ke faɗa min magana." Murmushi ta ce, Sanda dai na bayar kyautar na bayar, shi ma ba kyauta bane, haya ta aka bayar, yanzu kuma ni ce na bada hayar kaina." Dawa da waɗannan surutan suka fita, suka ɗauki shatar mota ta rinka zagayawa da su. Ƙarshe suka ci birki a wani katafaren gurin hutawa, suka baje a saman grass ɗin gurin. Ta kwantar da kanta a cinyarsa, shi kuma yana wasa da sumarta. Kawai suka ga inuwa a kansu. Ɗagowar da za ta yi, ta ji an cafki gashinta, ta kuwa fasa ƙara tare da cewa, "Waye, me na yi maka?" Babu amsa, sai jiyo da ita da aka yi, ta zaro idanu tare da jin wata ajiyar zuciya da ta haddasa mata sumewa. Ganin Hisham kamar ta ga mala'ikan mutuwa. Cije lips ɗinsa yayi, wasu hawaye masu bala'in zafi suka zubo masa. Ya haɗa ta da jikinsa tare da durƙushewa a gurin. Magana yake sanyi ta ƙi fitowa. Sai escort ɗinsa ne ya ɗauki Amjad ya nufi mota da shi. Shi ma ya miƙe ya nufi motarsu da ita. Awal Bisi yana ihu yana kiran Safiya. "Kai, ina zaka kai ta? Ina zaka tafi da ita? Me haɗin ka da ita? Waye kai?" Escort ɗin ne suka dakatar da Awal daga isa ga motar. Wani cikinsu ya shiga ya jata da mugun gudu. Sauran suka nufa musu baya. A ɗayar motar suka bar Awal da ɓaɓacin ihu na rashin madafa. Sun zura da tafiya babu ƙarya, sannan suka isa wani katafaren gida. Suka yi fakin, ya kuma ɗaukar ta suka shiga ciki. Bai dire ta ko ina ba sai ɗakin baccinsa. Ya kulle ƙofar ya caje ta tsaf, sai da ya tabbatar da gaske Safiyarsa ce, sannan ya zube a gurin. Ya rushe da kuka kamar jinjiri ya ce, "Dama wasu cikin nurse na asibitin sun tabbatar min da baki mutu ba. Me yasa aka ce min kin mutu a lokacin da nake tsananin buƙatar ki, Safiya? Me yasa da gani na kika suma? Kina tunanin ni har yanzu azzalumi ne akan ki? Waye wannan? Me alaƙar ki da shi?" Duk yana tambayoyin ne da sanin cewa ba zai samu amsa ba. Gashi zuciyarsa tana raya masa karfa a ce Safiya aure tai. Tsoro ya shige sa sosai, jikinsa har rawa yake. Ya kamo hannun Amjad ya zuba wa yaron idanu. Shi ma yaron shi yake ta kallo. Ya ce, ko da a ce Safiya aure tai, bata isa haihuwar wannan yaron ba. Bayan rabuwar mu shekara 2 ba. Sosai faruwar gaba ta shige sa ganin yaron yana masa gizon kamar sa. Ya ce kar dai a ce shi ma yaron bai mutu ba. Kwantar da kai Amjad ya a jikinsa ya ce, "Antina." Sake kallon yaron yana tunano inda ya taɓa kallon fuskar yaron. Ya ce, kamar na san sa. Babu amsa, don haka ya miƙe ya ɗauko ruwa mai sanyi ya shafa mata a fuskarta. Ta ja numfashi, daga can ta fara buɗe idanunta. Tana kallon ɗakin, can ta tuno dalilin ficewar ta hayyaci. Ta kuwa ta karkare ta saki ƙara ta ce, "Awwal, kai wani abu kar ya ɗauke ni, ya sace ni, kashe ni zai yi, shi ɗin mai laifi." Rufe mata baki yana ƙara baza injin na idanunsa a kanta. Ya ce, ba na son hauka. Kin daɗe da sani, wato ke kin fi ni laifi. Kina raye. Na san kina raye, uban waye kuke tare da shi ne? Me ya haɗin ki da shi? Tashi ce a gadon tana ja baya. Ta ce, ina ruwanka da waye shi? Kai kuma ɗin waye da zaka zo kana tuhuma ta a kansa? Mamaki ne ya cika sai gyara tsayuwarsa ya cije leɓe da raina hankali a lamarinta. Ƙarya take ta ce bata gane shi ba, dan gashi tana neman agaji a kansa. Komawa ya kulle ƙofar ya tsaya a jiki ya ce, kin san waye ni? Fiye da yadda nake tunanin sanin kaina Safiya. Na rantse da Allah idan baki min bayanin yadda aka yi kika samu ɗa da kuma matsayin wancan mutumin a gurin ki ba, billahi lazi sai na sama maki jiki. Dan na fahimci jikinki ya fara manta waye Hisham. Yana maganar ne yana matsarta, ita kuma tana matsawa. Ya damƙi kashinta ta kuwa saki ƙara. Ya kora hannu a bakinsa ya ce, shiru, ba na son raki. Bayani nake so ki min, ko kuma ne miki abin da zaki dole. Hawaye take tsiyayarwa ta ce, tana ƙoƙarin cire hannunsa a kanta. Ta ce, ni fa ba ni ka sani ba. Dukan bakinta ya fashe ya ce, yanzu waye na fasawa baki? Cikin gunjin kuka ta ce, saurayina ne Amjad. Saurayina ne Amjad kuma ɗanka ne. Sakinta ya ce, ya na yarda Amjad ɗana ne.
Amma ke ya aka kika rayu bayan kin mutu? Hawaye na tsaye a idanunta ta ce, ni ban sani ba, kawai na farka na ganna a Rasha, daga nan na ji sauƙi. Muka dawo Lagos. Murmushi ya ce, duk yanda ka yi da wanda ya gaji tsiya sai ya yi maka tsiya. Uban me kika tsinta a barikin har kika ɗauki ɗana kike min karuwanci da shi? Ko kin ɗauka kamar yadda ubanki ya baki lasisin karuwanci, ni ma haka na bawa na waɗa. Ita dai tsoron yadda ya hakikace yake surfa bala'i ya sa ta tsuke bakinta da ya kumbura. Ya kama hannun Amjad zai fice da shi, ta yi saurin cewa, a'a Hisham. Jiyowa ya dube ta ya ce, kina da isar hana ni iko da ɗana ne? Sai yanzu ta magana ta ce, ta yaya ya zama ɗanka bayan babu shi a mayin ɗinka? Ka kashe shi domin ginuwar fico taka, wallahi ba zan taɓa yarda da kai ba akan Amjad. Na san tun samuwar cikinsa ba ka san sa, har kawo ranar da ka ji a ranka sai ka kashe sa. Dole sannan kuma ka yarda na mutu don fico naka. Kallonta kawai yake har ta gama surutanta. Ya tare baki tare da ɗaukar yaron ya ce, ina jiran isar taki isasshiya. Ficewa ya koma falo ya zauna, ya ɗauki aful ya ba ma yaron. Yana wasa da ita yana kallon sa. Ko tantama babu cikin abin da zuciyarsa take faɗa masa, yaron shine wanda Sakina ta taɓa zuwar masa da shi. To ya aka yi Sakina ta san Safiya? Sosai gabansa ya faɗi, kar dai a ce Sakina ta san alaƙar da ke tsakaninsa da Safiya. Tsaro sosai ya yi ma Safiya. Tsaro sosai ya yi ma Safiya kasancewar ta ci alwashin barin gidan da ya kawo ta. Yau gashi har sun ɗauki kusan sati 3 da shi a gida. Amma abin da ya bala'in bawa Safiya mamaki, a wannan zaman nasu bata taɓa ganin ya kawo karuwa gidan ba, ita kanta bai taɓa neman ta ba. Ɗakin sa daban, nata daban. Haka suke rayuwa kullum burin ta barin gidan, sai dai ta rasa ta yanda za ta yi ta bari ɗin. Cikin lokacin ne kuma ya kammala abin da ya kai sa zamani. Ya shirya masa tafiya gida da kansa ya je sanar da ita za su tafi gida nan da kwanaki 2. Ranar tafiyar ma tafiya ce irin ta kurame. Har suka gama yawon su suka sauka a Abuja tun da suka dawo Najeriya. Ta ɗana masa tarko duk ta lura da ta yi ba shi da wata walwala a hotel ɗin. In ya kama musu hotel ɗin da ya kama musu ne. Ta samu damar neman layin Sakina. Suka yi magana take faɗa mata ai sun dawo. Sakina ta ji daɗi, ta ji daɗin dawowarta. Nan take bata labarin wani mutum ta samu yake mata hanyar manyan alhazai. Yanzu haka suna tare da shi ya kawo ta Abuja wajen wani minista. Ta bai baki ta ce abubuwa sun faru gudun garanai na haike mazago Sakina. Baban Amjad ne maka haɗu da shi a Germany kusan wata 2 kenan ya hana na sakat. Shi ba wata uwa yake min ba kuma ya hana na harkokina. Murmushi Sakina ta ce to ki gudu mana. Cikin kwantar da murya ta ce shine burina, amma fa ya fi ni dabara kuma magana ta Allah ina cutuwa. Kashe wayar ta yi jin motsin mutum a ɗakin. Tana ɗagowa suka yi idanu huɗu. Ya limshe idanunsa ya buɗe a kanta ya ce, akwai abin da yake damun zuciyata wanda na rasa wa zan sanarwa bayan shonika. Safiya dole da lokaci ya sa abubuwa sun riƙe ni sun dagule. Akwai wani mutum da zai zo gidan nan yanzu za a kawo sa, shi zai tabbatar miki da matsayina a gurinki. Nokin ƙofar suka ji an fara, ya yi saka ƙofar ya buɗe. Shonikan ya fara shigowa sannan wasu 'yan sanda tsakiyarsu da wani takwarkwasashen tsoho. Ta ja baya da sauri tare da dafe ƙirji. Ta ce, baffi. Ɗago idanunsa da suka yi luhu-luhu. Fuskar nan ta ji mazga duk ciwo ya ce, Yatu, Hisham mijinki ne ya bani sadakinki naira miliyan 1.5. Jiya na biya da bashinta. Zaro idanu ta ja da baya ta ce, what? Miji? Billahi lazi ba ku isa ba. Tari bafi ya fara yana wani irin kakari. Hisham ya dubi 'yan sandan suka kama shi suka fice da shi. Ta kuwa zube a gurin, ta ɗora hannunta a kanta ta rushe da ihu ta ce, na rantse da Allah baka isa ba, baka isa na zauna da kai matsayin miji ba. Allah ya kiyaye ni auren mutum irin ka. Rufe mata baki ya girgiza mata kai tare da cewa, kar ki zagi, kamar yadda har yanzu ubanki bai yi nadama ba, ni ma kar ki tunanin nadama nai. Kawai ina son gyara gobe na ne, shi yasa na ji tun da kin zame min masifa, kin huda zuciyata sanda ban tsammata ba. Ya zan yi? Dole ne maneji da ke a haka duk da gurɓacewar ki. Ba ƙaramin duka kalaman suka yi mata ba. Ta dube shi tana son bashi amsa sai dai ta rasa wadda za ta yi daidai da abin da ya faɗa mata. Ya ɗauki Amjad ya ce, nan shine gidan da zaki zauna kafin na gama daidaita abubuwa. 10 minutes ki kawo min indomi ki soya min kwai. Sannan ki haɗo min da lemo mai sanyi. To masu saurare, a nan za mu dakata.